الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wannan darussa masu magana akan wasu daga cikin hukumce-hukumce masu muhimmanci, wanda wannan hukumce-hukumcen sun zo ƙarshen wani littafin da ake kira Tafsirul Ushrul Akhir, tafsirin izibi 10n ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda a ƙarshen wannan littafi malumma suka sanya wasu hukumce-hukumce masu muhimmanci wanda suka shafi rayuwar musulmi yau da kullum da dangane da ibadansa da sauransu. Saboda haka, alhamdulillah, mun fara bayanai dangane da abubuwan da suka shafi tsalki da kuma abubuwan da suka shafi yadda ake arwalla da wanka da kuma hukumce-hukumcen da suka shafi mata, jini na mata da nau'ukansu, da kuma bayani akan abubuwan da suka zamanto haramun ne ga mace ta zamanto ta aikata su, wa'anda hukumce-hukumcen na sun zamanto sun takaita akan mata. Alhamdulillah, darasin da ya gabata mun yi da su wa'annan hukumce-hukumce. Yau idan Allah ya so da za mu fara bayani akan rukuni na biyu daga cikin rukunan sallah. Rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci shine sallah. Kenan rukuni na biyu shine sallah, bayan shaida cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne kuma bawa ne na Allah. Rukuni na biyu shine da tsayar da sallah. Kenan a taƙaice wannan littafi, alhamdulillah, ta yi bayani sosai akan abubuwan da suke amfanar da musulmi ta ɓangarori da yawa dangane da hukumce-hukumce na sallah da na aƙida da na azumi da sauransu. Alhamdulillah, littafi dan shi ne maluma suka ta mai taken suna hukumce-hukumce masu mahimmanci ga kowane musulmi. To ganin haka ya kamata kowane musulmi ya zamanto ya mallaki irin wannan littafan don saboda karanta irin abubuwan da za su fa'idantu da shi a cikin wannan littafan masu mahimmanci. Malam zai yi magana a sallah a cikin wannan littafi. Malam yake kiran sallah da kuma yin iƙama, malam ce farilla ce wadda ta zamanto a lokacin da ake a gida da kuma lokacin da ake cikin tafiya ga maza. Fardu kifaya ce ga maza. Idan an ce fardu kifaya shine farillar da idan wani ya ɗauke ma. Kenan idan an zo lokacin sallah ya shigo, ba dole ba ne za a ce kowa sai ya ɗaga murya ya kira sallah, amma dole a kira sallah. To da an kira sallah, da mutum ɗaya zai fito ya kira sallah, to shikenan ya sauke muku wannan farilla. Haka kuma iƙamar, da za a samu mutum ɗaya ya yi iƙama ya tsayar da sallah, to shikenan, ba wai duk kowane sai ya rinka Allahu akbar, Allahu akbar shalal la. Dan shi ake kiransa fardu kifaya, farillar da idan wani yayi, wasu suka yi, ko wani yayi maka, zai ɗauke maka farlancin shi. Shine malai ce to wannan mu san cewa farilla ne na kifaya akan maza, sannan kuma an sunnanta shi ga wanda yake shi kaɗai da kuma wanda yake kuma matahi dangane da kiran sallah kenan. Shine malam ce tukrahu lin nisa'i, Kenan makruhi ne mata idan za su yi sallah sai sun kira sallah sannan su yi iqama. Malaki wala tasihhu qabla alwaqt, sannan kuma bai halitta ba a kira sallah kafin lokacin sallah. Saboda haka malam yana nuna mana nan a cewa ka kira sallah kafin lokacin sallah ya shigo, wannan abu ne wanda bai halitta ba, sabawa ma sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaki sai dai sallar alfijiri, kiran sallah na farko ana yin shi ne bayan rabin dare. Saboda haka kiran sallah asuba kiran sallah biyu ne ake. Na farko a yi shi bayan rabin dare, na biyun kuma a yi shi lokacin da alfijiri yake to. Kenan bancin haka babu wani kiran sallan da za a ce kafin sallah ya shigo za a kira sallah kuma sallan lokacin bai shigo ba. Saboda haka kiran sallah alamu ne da sanarwa ne mai nuna cewa lokacin sallah ya shigo. Musulmi ya kamata ya kintsa ya kuma tattara dukkan wani abubuwan da yake don barin su don je zuwa arwalla zuwa sauke wannan farali. Malam ya ci gaba da kawo mana bayanai dangane da abubuwan da suka shafi sallah. Malam ya ce sharuɗan sallah zai yi bayani a kai yanzu. Ya ce sharaɗi na farko shine zamanto wanda zai yi sallah sharaɗi ne zamanto shi musulmi ne. Sannan abu na biyu ya zamanto kuma mai hankali, kuma ya zamanto kuma wanda zai zamanto zai iya bambanta tsakanin abubuwa. Bancin haka ya zamanto kuma yana da tsalki, ya zamanto yana da cikin arwalla, yana da tsalkin shi, ba najasa tare da shi kafin ya yi sallah. Kenan wanga sharuɗan kafin sallah, abubuwan da ake so su cika kafin kama fara sallah shine zamanto hakkaka sallah kafin za ka fara sallah ka zamanto kai musulmi ne. Hakkaka fara sallah ka zamanto kai mai hankali ne. Hakkaka fara sallah ka zamanto kana tare da tsalki na arwalla. Hakka ka fara sallah ya zamanto ka tabbata cewa lokacin sallan ya shigo. Shine malai ce lokacin sallah a zuhur shine lokacin da ranar za ta karkata daga tsakiyar sama. Rana idan ya zo tsakiyar wannan lokacin a zuhur bai shigo ba, amma ranar na karkacewa kaɗan lokacin sallah a zuhur ya shigo. Shine malama suka ce lokacin da kowane abu lumshin shi zai zamanto kwatamkacin tsawon shi, lumshin wannan abun zai zamanto, ko kunce kurewar wannan abun zai zamanto kwatamkacin shi. Saboda haka wannan lokaci idan ya yi, to wannan lokaci na nuna cewa lokacin azuhur ya shiga. Lokacin sallar la'asar kuma lokacin da tsawon kowane abu zai kai kuma biyun shi, za a linka shi biyu. Duk lokacin da ka aje wani abu kaga wannan abun limshin nashi ya kai biyun shi, to bi ma'ana lokacin sallar la'asar ya shiga a wannan lokacin, har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Wannan lokacin sallar azuhur ne, lokacin daruri ke, lokacin ƙarshe. To daga faɗuwar rana su kuma lokacin magariba ya shigo, har lokacin da wannan jajajen nan da ke sama ya zamanto ya gushe. To wannan lokacin kuma lokacin isha'i na farko zai fara shiga. Lokacin isha'i na farko zai shiga daga wannan lokaci har zuwa rabin dare. Sannan lokacin isha'i wanda ya zamanto na larura shine malai ce shi kuma zai zamanto daga wannan lokaci na rabin dare har kafin fitowar alfijiri. Sannan lokacin sallah alfijiri shi kuma daga lokacin da alfijiri ya keto har zuwa fitowar rana. To kenan wa'annan su ne lokutan sallah. A zuhur lokacin da ranar za ta karkata daga sama, da za ka aje wani abu za ka ga wannan abun ya kai tsawon inuwar wannan abun ya kai tsawon shi. La'asar shine lokacin da idan ka aje wani abu za ka ga inuwar wannan abun ya kai tsawon shi sau biyu har zuwa lokacin magariba. Duk lokaci ne da ana iya yi sallar la'asar a ciki ga wanda ya zama yana cikin uzuri. Magariba kuma lokacin da rana ta faɗi har zuwa lokacin da wannan jajajen nan da ake gani a sama, wannan hasken nan ya gushe. To wannan lokaci kuma lokacin isha'i yake shiga. Isha'i kuma daga wannan lokaci har zuwa rabin dare, har zuwa lokacin da alfijiri zai keto. To daga ketowar alfijiri kuma zuwa fitar rana, fitowar rana, To shi kuma wannan lokaci lokaci ne na sallan asuba. To an ga su ne lokuta a taƙaice na salloli guda biyar a wuni. Shine malai ce yana daga cikin sharuɗa kafin kaka sallah ya zamanto ka rufe al'auranka. Ana nufin ka rufe al'auranka, ya zamanto abin da ya zamanto al'aura na namiji ya zamanto ya rufe shi, ba tare da ya zamanto akwai ɗaya daga cikin al'aurarsa yana buɗe ko ya zamanto ba tare da ya rufe su ba. Saboda haka wannan yana daga cikin sharuɗan sallah. Malai ce daga cikin sharuɗan sallah kuma nisantan najasa, ka zamanto ka nisanci dukkan nau'uka na najasa, sawa'un a jikinka ne ko a rigar taka ko a inda kake sallah, ya zamanto gusantar da najasa kuma kana da ikon gusantar da wannan najasa. Mal abin da yasa ya ce idan kana da iko, domin tana yi wa najasa ya taɓi riganka, ko najasa ya zamanto yana inda kake sallah, ko najasa ya zamanto yana a jikinka, sai dai baka da ikon cire wannan najasa, kuma ga lokacin sallah ya shigo kuma baka iya gusar da wannan najasa, kuma idan baka yi sallan ba lokacin sallan zai shige. To lokacin za ka yi sallah tun da zai zamanto baka iya gusar da wannan najasa. Sannan kafin ka yi sallah, malai ce ka tabbatar cewa ka fuskanci alƙibla, ka zamanto ka fuskanci alƙibla kafin ka fara sallah. Sannan babban abu malai ce shine ka yi niyya za ka yi sallah. Saboda haka niyya kuma yana a zuci kamar da muke faɗa. Ba wai idan ka zo sallah sai ka ɗaga hannu ko ka buɗe baki ka ce ya rabbi nawaitu salati kaza da kaza da kaza da sauransu. Inda ma niyya yana cikin zuciya ne, domin wanda ka zo za ka yi wannan sallah dan shi ya fi ka sani miye dalilin da ya sa ka zo. To kuma ka ce kuma sai ka ɗaga murya ka faɗa mai. Saboda haka wannan ɗaga murya dangane da niyya wannan biɗa ce, bai tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ka zo ka yi niyya a zuci za ka yi sallah, shikenan sai ka yi kabbara. Wanga su ne taƙaice sharuɗan da ake so malam ko malama kafin ka yi sallah ya zamanto wa'annan sharuɗan ka cika su. To shine malam ya ce bancin haka akwai wasu abubuwan da ake kira ginshikan sallah, ko mu ce farillai ne, farilla ce ta sallah. Duk lokacin da za ka yi sallah ya zamanto wa'annan abubuwa ba su samu tawaya ba ko guda daga cikinsu. Malam ya ce abu na farko shine alqiyamu ma alqudra fil farida, tsayuwa tare da iya tsayuwa a cikin sallar farilla. Kenan cewa malam tsayuwa tare da iya tsayuwa, idan ya zamanto ba ka iya tsayawa cikin sallar farilla, kenan ba za a ce dole fa sai ka tsaya. Kenan yaushe yake zamanto farilla a ganka? Idan ya zamanto kana da ikon da za ka tsaya ka yi sallah. Sai kuma farilla na biyu shine malam ce, ko rukuni na biyu malam ce yin kabbara harrama, cewa Allahu akbar. To wannan karan shi ma yana daga ɗaya daga cikin farillai na sallah. Sannan kuma karanta suratul Fatiha, karanta suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin, shi ma ɗaya daga cikin rukunai ko farillan sallah. Sannan kuma ruku'i a cikin kowace raka'a. Idan sallah a zuhur za ka yi mai raka'a huɗu, ko la'asar ko isha'i masu raka'a huɗu, to ruku'in da za ka yi a kowace raka'a, wannan ruku'in yana matsayin farilla ne. Shine malam ya ce war ruku'u fi kulli raka'a, da yin ruku'i cikin dukkanin raka'o'i, to wannan ana kilga shi daga cikin farillan sallah. Sannan tashi daga ruku'i, idan ka yi ruku'i wannan farilla ne. Tashin da za ka yi ka miƙe tsaye kafin, kamar yadda kafin ka yi sujada, kafin ka yi ruku'i, to shi ma wannan ya zamanto farilla ne. Shi ne malam ce daidaituwa bayan ruku'i, to shi ma wannan farilla ne. Kenan abin da ya sa malam suka kawo an ga abubuwa, za ka samu wani idan ya zo yana sallah zai rinka caccaka sallah kamar kaji suna cin abinci. Zai yi cak-cak, zai yi ruku, ya tashi ya abin nan nan da nan ya ƙare. Wai ba don komai ba, wai ji yana da wani lamarin shi da zai je ya fuskanta. Kuma wannan lamarin da yake so ya je ya fuskanta, roƙon Allah yake, Allah ya datar da shi. Kuma gashi ya zo inda yake da dama ya roƙi Allah, Allah subhanahu ta'ala ya datar da shi, ya sabke farilla nan ta yadda Allah ya umarce shi, sai zamanto bai yi amfani da wannan dama. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba lokacin da bawa zai zamanto yana kusa da ubangijin shi kamar lokacin da yake cikin sajada. To duk lokacin da mutum ya yi sajada, to babu wanda ya fi ka kusa ga Allah subhanahu wataala. Kenan manzo Allah ce duk wanda yake da wani abin da zai faɗa, ku yawaita addu'a a wajen. To ka zo ka yi sallah, ka caccaka sallah, Ba tare da ka tabbata cewa ka cika rukunan wannan sallah, ko ka cika farillan wannan sallah, ko ka cika sharuɗa wannan sallah, kuma ka tashi ka tahi. To gaskiya wannan kuskure ne babba wanda za ka ga wasu daga cikin 'yan uwa musulmai suna faɗa daga ciki. In ya zo sallah, ruku'i rabi, sujuda rabi, zama tsakanin sajada rabi, idan an tashi kuma kahin kaka ce second 5 ya yi ruku'i, sai ka rasa wace irin sura ya karanta. Kuma karanta Suratul Fatiha rukuni ne, wajibi ne daga cikin wajibobin sallah. Kai rukuni mana farilla ne daga cikin farillan sallah. To ya kamata mu yi kanmu wa'azi, mu zamanto muna yin koyi da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da wa'annan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da mu koyi da shi dangane da ibadodinmu. Domin akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama cikin masallaci, wani ya zo ya yi sallah, ya caccaka sallah. Manzo Allah ya ce ka koma domin baka yi sallah ba. Mutumin ya koma ya caccaka, manzo Allah ya dawo, ya dawo wurin manzo Allah, manzo Allah ya ce ka koma har yau ka gyara sallah nan naka domin sallah ka bata yi ba. Sannan kuma ya ƙara zuwa wurin, ya je yi sallah ya dawo, sannan manzon Allah ya kwatanta mishi yadda ake yin sallah ingantacciya ta yadda ya zo da ita da yadda ya yi umarni da shi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kamar yadda muka ce, tsayuwa bayan ruku'i shi ma nau'i ne daga cikin nau'ukan farilla a sallah, bi ma'ana rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Sannan kuma as-sujudu alal a'da'i sab'a, sannan mutum yayi sajada akan gaɓoɓi guda biyar, ai guda bakwai. Yin sajada akan gaɓoɓi guda bakwai shi ma farilla ne daga cikin farillan sallah. Gaɓoɓi guda bakwai shine, na farko shine hanci da goshi, ana ƙilga su kaman ɗaya ne. Na biyu shine wannan hannun na dama. Na uku wannan hannun tafi na hagu. Na huɗu shine gwiwa. Na biyar shine gwiwanka ɗaya na hagu. Na shidda shine ƙafafuwan da kake kafawa lokacin da kake sajada, na dama da na hagu, shine na shidda da na bakwai. Kenan wa'annan gaɓoɓi guda bakwai ya farilla ne, rukuni ne ya zamanto idan ka yi sajada ka tabbata cewa wa'annan abubuwa gaɓoɓin guda bakwai dukkansu sun taɓi ƙasa. Kar ka je sajada ya zamanto bayan ka yi sajada ka ɗaga kahuwanka ta baya. Kenan za a ce yanzu ka yi sajada akan me? Ka yi sajada akan gaba guda biyar maimakon bakwai. Ko ya zamanto ka ɗaga hancinka bai taɓi kasa ba, ko ya zamanto hannayen naka baka taɓi kasa da su ko guwayin naka. To mala yake yin sajada akan wa'annan gaɓoɓi guda bakwai, to shi ma farilla ne daga cikin farillan sallah. Mala yake kuma zama tsakanin wannan sajada guda biyu, domin idan ka yi sajada sai ka taso ka zauna ka yi addu'o'in da ake a wannan lokacin, sannan kuma ka koma. To wannan zaman da kake tsakanin sajada guda biyu, to shi ma mala yake farilla ne wanda ya kamata ka yi shi, ka tabbata ce kuma ka yi zama, zama kuma wanda ya zamanto lokacin da dukkan gaɓoɓinka da suka lankwashen nan suka dawo suka miƙe a zamne, sannan kuma ka koma sajada. Ba da zai zamanto ka zo kana caccakar sallah kamar kaji suna cin tsaba. Saboda haka daga cikin malai yake at-tashahhudul akhir, shine yin tahiya na ƙarshe. Shi ma malai yake wannan shi ma farilla ne daga cikin farillan sallah. Malai yake kuma wal julusu lahu, zaman da za ka yi lokacin da kake tahiya, to shi ma farilla ne. Kenan da za a ce ka zo wurin tahiya sai ka tashi ka miƙe ka yi tahiya a tsaye, to za mu ce baka zo da farilla sallah ba. Farilla wanda ya zamanto rukuni ne a kanka shine zamanto ka zauna, zaman farilla ne. Sannan kuma tahiyar da kake karantawa na ƙarshe shi ma farilla ne. Sannan bayan haka malai ce mana yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma farilla ne daga cikin farillolin sallah. Sannan malai ce mana kuma at-taslimatul ula, yin sallama na farko shi ma farilla ne daga cikin farillolin sallah. Kenan idan kana sallah cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, to wannan farilla ce. To za mu zo nan gaba mu jiya sallamar da za mu yi kuma ta hagu, shi kuma mu yi wannan sallama za mu ji nan zuwa gaba. Shi ana ƙirga shi daga cikin wani nau'i daga cikin nau'ukan ake ƙirga shi na sallah. Saboda haka malai ya ce a taslimatu al'ula, yin sallama na farko assalamu alaikum wa rahmatullah, to shi ma malai ya ce wannan farilla ne. Sannan malai ya ce kusan ƙarshe at-tumaninatu fi arkanil fi'ilila, At-tuma'ninatu fil arkan al-fi'liyya. Mala ya ce samun natsuwa a cikin rukunai ko cikin farillai da suka zamanto na aikatau, wanda kake aikata su, so shi ma farilla ne. Kenan duk wani farilla da ya zamanto aikata shi ne kake, kamar ruku'i ko tashi ko zamna ko dukawa, to wannan duka farillai ne na aikatau. Akwai farillai na baka, shine kabbaran harrama da kuma karanta Fatiha da kuma tahiyan ƙarshe. Wa'annan abubuwan da kake yin shi da bakinka. Amma duk wata farilla wadda ya zamanto da gaba ne ake yin shi, to malaki ya kamata ya zamanto a same ka kana a cikin natsuwa, ba tare da ya zamanto kana gaggawa a ciki ba. Kenan natsuwa a cikin farillai, natsuwa a cikin wa'annan rukunai, to shi ma farilla ne. To shine malai ce wa'annan abubuwa a taƙaice su ne wanda malai kyalga mana daga cikin farillan sallah, ko mu ce rukunnan sallah. Shine malai yayi tambihi, yayi tunatarwa da ƙarshe, yake waɗanga rukunai ko farillan da muka ƙilga muku, ba ɗaya daga cikinsu da zai inganta. Bi ma'ana la tasihhu salatu illa biha, sallah ba ta inganta sai da su. Kenan duk lokacin da ka bar ɗaya daga cikin wannan farillai, ba ka da sallah. Wa tabtulu ar-raka'atu bi tarki ahadihima sawa'un kana amdan aw sahwa. Malai ce raka'a ko sallanka za ta ɓaci ko za ta lalace duk lokacin da ya zamanto ka bar ɗaya daga cikin wa'annan farillai. In dai ka bar ɗaya daga cikin wa'annan farillai, to malai ce sallarka za ta ɓaci, sawa'un barin shi da kai cikin mantuwa ne ka bar wannan, ko da gangan ne da saninka. To malai ce in dai farilla ce ka bar farilla, to kasancewa wannan sallah ko kasancewa wannan raka'a da ka bari dalili wannan farilla, to malai ce kasancewa wannan raka'an ta ɓaci, sawa'un ka manta ne ko da gangan ne ka yi. Saboda haka wa'annan su ne a taƙaice wanda malam ya kilga mana daga cikin farillan sallah, wanda ya kamata musulmi ya zamanto ya san su, ba wai ya zamanto ko da yaushe yana sallah amma wasu daga cikin dangin salloli musulmi ya zamanto bai san su ba. Wasu daga cikin abubuwa da suka zamanto na sallah ne ya zamanto musulmi bai ma san su ba. Yanzu wani da zaka same shi yana sallah, kace to malam, mun ji kana sallah, da Allah muna so mu san nawa ne gimshikai ko farillan sallah. Kai in ka ce mishi nawa ne ma ka ba shi wuya. Ce mishi ya gaya maka kawai nau'i biyu ko uku daga cikin farillan sallah. To za ka tara wasu masallatayya ka ce duk wanda ya zamanto ya gaya mana wa'annan abubuwa, to ga kyautar da za a bashi ko ga abin da za a yi mai. To da masu samun wannan kyautar, to sai an samu ɗaiɗaiku ne ko masu samun wannan kyautar. Tunda zai zamanto mafi yawanci daga cikin musulmai mun sakaci, muna yin abubuwa ne kamar mun ɗauke shi a al'ada. Mutum ne za ga ya ɗauki sallan nan kamar al'ada ce. Ka tambaye shi me ka sani a sallah, zai ce ni ban sani ba. A ina ka koyi kaza? Sai ce maka shi ai kusan akwai masu ce maka ma karatu ma na sallah bayan limami suka koya, ba su je suka zamna a makaranta ko gaban wani malami ko gaban wani almajiri ya koya musu. To kenan lokacin da kafin su iya wannan karatu ga bakin liman, to ya ne sallan su yake? Saboda haka ya kamata mu lura, 'yan uwa musulmai, mu san cewa wa'annan abubuwa wanda suka zamanto wajibi ne, bal suka zamanto rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, ya kamata mu san hukumce hukumcensu, ya kamata mu san hukumce hukumcensu, saboda sallah yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci masu girma. Bal akwai hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake gaya mana cikinsu a cewa a ranar tashin ƙiyama sallah tana ɗaya daga cikin ayyukan da za a fara yi ma bawa hisabi a kan shi. Kenan bawa idan za a yi mai hisabi, da sallah za a fara yi mai hisabi, ayyukan sallah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in dai bawa aka yi mai hisabi na sallah, sai ya samu sa'an shigewar wannan jarabawa, ya ci wannan jarabawa na sallah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wani abin da zai biyo baya na sallah, wani ayyuka na daban ne, na azumi ne, na hajji ne, na ibada ne, na ɗabi'u ne da zamantakewa, manzo Allah ce to wa'annan abubuwan za su zo da sauƙi. Allah ya sanya mu daga cikin su.
Manzo Allah haka ya ce kuma duk wanda ya zamanto wannan sallar da aka bincike shi sallar ta ɓaci, to duk wani abin da zai biyo baya to shi ma abin ba daɗi. Allah ya kare mu. Saboda haka ya kamata irin wannan abubuwan da suka zamanto manya-manyan rukunai wanda a kansu aka gina musulunci, kamar yadda ya zo a hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce buniyal islamu ala khamsi, an gina gimshikai, an gina abin ga foundation na musulunci ne akan abubuwa guda biyar. Daga cikinsu manzo Allah ya zadanga sallah. To ya kamata mu san yadda ake sallah. Idan sallah ta ɓaci, ya ake gyara sallah, ya farillan sallah suke, ya sharuɗan sallah suke. To wa'annan abubuwa duk ya kamata ya zamanto mun san su, yadda muka san sunayenmu, yadda muka san sauran wasu abubuwa da suka zamanto na dangin rayuwa da ibada. Ya kamata su ma sallah bai kamata mu yi sakaci a kai dangane da sani wa'annan hukumce hukumce na sallah. Kenan a taƙaice wa'annan abubuwan su ne malai ƙirga mana cewa su ne farillan sallah, wanda a nan gaba malam zai mana bayani abin da ya shahi wajibobin sallah ko abubuwan da ake cewa wajibi ne idan kana yin sallah. Mun dai ji wa'annan farillai, duk lokacin da mutum ya bar falilla ɗaya daga cikinsu, sawa'un da gangan ne ko cikin mantuwa, malam yake baya da sallah. Wannan sallah in dai ka sallame sallah sai ka tuna cewa ai baka ka farilla kaza ba, to baka da sallah malam. Haka kuma idan cikin raka'a guda ne ka manta ɗaya daga cikin farillu, to malam ce wannan raka'an babu ta, sawa'un mantuwar da ka yi da gangan ne ko baka yi da gangan ba, malam ce wannan raka'an babu ta. Saboda haka daga nan za mu gane cewa wannan abubuwan suna da muhimmanci a san su. Abinda za a ce wai idan ka manta shi ko da gangan ka bar shi baka da sallah, komai yawan ibadanka, komai yawan taƙoka cikin sallah, in dai ka manta wannan farilla aka ce da kai da wanda ba su yi ba duk ɗaya ne, ka zamanto babu. To wallahi ya kamata mu yi kanmu wa'azi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu kuma ya ba mu ikon yin aiki da wa'annan abubuwan da muke ji ake tunatar da mu na dangane da ibadodinmu da sauran lamurra na addinin musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya abubuwan da muke ji mu yi aiki da su, kuma ya ba mu ikon da za mu samu daman aikata su ko neman sanin su. Muna roƙo Allah subhanahu wataala kuma abubuwan da muka fada daidai a cikin wannan darasi ya ba mu ladan shi da mu da ku baki ɗaya, ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da muka yi muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, kuskure ne na baki. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sake haɗa mu daga cikin darussa na gaba inda za mu ka bayanai dangane da abubuwan da suka shafi wajibobin sallah, abin da wajibi ne idan kana sallah ka kawo su. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya taimaka mu da ku baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.